Bismillahirrahmanirrahim. Ta leƙo ta koma kashi na 5. Ina arba da ita na fara dariya. Tasowa ta rufe ni da duka sannan ta rungume ni. Haba sis, menene na kuka kuma? Wallahi Majad na ji tsoro ne. Baki da lafiya, gashi an ce yayanki ya ɗauke ki, kuma ni na san baki da wa, ba dole na ji tsoro ba. Haka ne kam, amma ai muna addu'a babu mummunan abin da zai same mu insha Allah. Allah ya sa. Ya jikin? La baki ga na yi rasu ba. Haka ne kam, Allah ya ƙara sauƙi. Nan muka zauna. Mama sai kallon mu take amma ƙala bata ce ba. Sai wajen azahar muka fito, na rako ta gida gidan umman su. Sai sannan take an tayo min ina amsawa har na fito. Da yaya Sa'adu na haɗu a waje. Kullum majadan na ji an ce, ina ji na san shi ne. Na'am yaya, ina wuni? Lafiya lau, ya kike, ya mama? Jiya na je cin waina na makara. Ai yaya kai ne baka zuwa da wuri ko kuma ka aiko. To shikenan, kin kawo shawara, ke ma zan na aikowa wa ki gaida min mama. Za ta ji. Na wuce. Ina zuwa wanka na dan na ji daɗin jikina. Bayan na fito mama kunu mai ɗumi ta bani na sha, sannan na kwanta ina tunanin waye ya kai ni asibiti. Gashi an dage wai yayana. To tunowa da na fita da jaka ne, kuma dakta ta ce in sha magani, kuma ni da na tashi a ɗakin ban ga komai ba, shi yasa na sauran ɗauko jakar ko ciki aka sa. Ilai kuwa ina buɗewa na karo da magani a leda sannan da uban kuɗi tuli. Yotuli mana, ni ina na taɓa riƙe kuɗi mai yawa haka? Ko kuɗin aure na da aka kawo suna gun mama ta ajiye. Ta ce ko yunwa za ta kashe mu babu mai cin su, sai ta mayar musu da abin su don ba ta ba su aure na ko za su kashe ta. Da mamaki nake kallon kuɗin. Mama na hau kira, da sauri ta shigo. Lafiyan ki Majadan? Mama kin ga a jakata na gani, ina ga wanda ya kai ni asibiti ya sa su, ga magani kuma. Allah sarki bawan Allah, ko waye wannan Allah ya mai albarka. Amin mama. Za ki ajiye, za su yi amfani, sai ki sha maganin. To mama. Bayan na sha na kwanta bacci ne sosai. Ko da na tashi jikina ya yi sauƙi sosai. A tsakar gidan na samu mama tana cin abinci, taliya da manja da yaji ga salad. Wani wawan tsinkewa miyau na yi. Tun kan na yi magana ta nuna min kicin. Da sauri na ƙarasa na ɗauko nawa, kusa da ita na zauna na fara cin ta. Ina fara ci ina lumshe ido. Wallahi manja da yaji sun yi oba. Mama na kallo na tana mamakin yadda aka yi nake ƙaunar manja. Har na gama ban lura da ma da kallon da take min ba. Alhamdulillah, Allah ka bawa duk bawan da ka tsaga wa baki abinci. Amin Majadan. Dan abin da ke raina shi wani yake nema. Abin da ka raina shi wani yake nema. Haka ne mama. Na ce ba mama, ina jin ki. Yau mama, kuɗin nan na ce mai zai hana mu sayi kayan abinci da su, tunda kin ga da azumi ba sana'a zaki ba. To Majadan, hakan ma za yi, amma ki cire wani abu ki sayi hijabi da takalmi. Kin ga kayan kina kin ga kya je zuwa masallaci fes fes ko sai ki bari gobe ko jibi kaɗan kin ƙara samun sauƙi, sai ki je kasuwa ki sayo kaf abin da ya kamata. Kar ki biye wa kayan ƙwalama, ki sayo muhimmai kawai. To mama, Allah ya kai mu. Amin Majadan. Washe gari a haka na je makaranta, na ga 'yan sannu kuwa har da baba mai gadi. Yar nan ki mun godiya gun yayanki, kin ga rediyo mai caji ya kawo mini har da ma wani batir. Gaskiya kin yi sa'ar dan uwa. Ya juya ya fita, ni da Fauziya muka kalli juna. Dariya muka idan baba mai gadi ya ba mu dariya yanda yake magana kamar yana gaban babansa. Ban jima a makarantar ba na dawo gida. Daidai gidan duhu na ji tabal a haka kaina abin ya zubo min har fuskata. Ba shiri haka ba shiri na wani taka birki. Na ɗauka tsuntsu ya min kashi, amma sai na ga yogurt. Da mamaki na fara bin wurin da kallo, amma ba kowa sai yara na wasa. Sama na kalla amma wayan baki na cije, na sa hannu na sharce na fuskanta. Lallai Allah ya so kowaye wannan, dan da na ga waye sai yan kallo sun raba mu. Duk da haka ina tsaye na riƙe ƙugu. Kabir, na'am boss. Zo ka ga mutuniyarka kamar ɗan yaye ya sha kunu. Da sauri ya ƙaraso yana kallon inda shi ma yake kalla. La, ya faɗa yana riƙe baki. Kallon sa ya ga kyamara a hannunsa, sannan ga kwalin yogurt a gefen ginin benen. Yanzu boss kai ka mata haka? Ni ne mana, kalle ta wallahi wannan yarinyar da alama masifaffiya ce. Kalle bakinta kamar ta daki babu. Wallahi boss ba ruwana duk randa ka shiga hannunta. To sai me? Ina ma za ta gani? Ko ka manta me na shirya ne? Ban manta ba, amma ai ban da ita a shirin. Har da ita, sai dai randa ta ganni kuma shikenan. Dariya Kabir ya suna juyewa na bargo. Kaga Kabir, maza shirya kuma wallahi ka sa min kayan mutunci mu je unguwar su yarinyar can, bana so na tafi ban je ba.
Ok boss. Ina shigowa gida mama da umman su Fauziya suka kalle ni. Dariya ce ta kunce ma mama. Majad, lafiyan ki kuwa? Kalle ki kamar yar yaye. Cije baki ne, bari ke dai mama, ban san waye min wannan aika aikan ba. Bagatatan na ji saukar abu a jikina kuma na duba ko ina ban ga kowa ba. Kunshe dariya Umma tai. To maza je ki wanka, kin ji 'yata? To Umma. Mama dama ba so na take ba. Kin ga tana ta min dariya. Rabu da ita, maza ki ma mu tafi tare can gida na baki taliya yar murji. Yawa umman mu, ina yin ki irin oba ɗin nan. Na shige ɗaki da gudu ina shirin wankan. Sai da na wanke kayan kamin na yi wanka. Umman kuwa na bi ta ban alƙawarin da ta min kai har da kifi. Ku zo mu ci. Cikin kayan abincin zakkar azumi ya sa guard ɗin gidan suka saka masa kowane kala guda biyu biyu, sannan suka wuce. A hanya ya sa aka saya abin da suka siya har babban mall ya sa Kabir ya kai shi, kayan sawa ya siya na maza da mata. Shi dai Kabir ɗan kallo ya zama dan bai gane wa wannan siyayyar ba. Sanin kuma ina za a kai da shi za a kai da shi za a hakan yasa bai tambaya ba. Ya ci gaba da tura basket. Bus na jidar kaya. Sun gama kenan za su je gun biya. Daga kan da zai yi ya ga wata jaka ta 'yan gayu, har makaranta za a iya zuwa da ita. Sawa ya aka ɗauko masa. Saboda tsabar neman magana irin na Kabir sai ya ce, "Me za ka yi kuma da jakar nan, boss?" Shi kuwa da bai san kan tambayar ba sai ya ce, "Yar uwarka na siyawa, don haka kawo kuɗin, kawo kuɗin." Dariya Kabir ya yi, wato shi ma zai rama kenan. "Biya min a bashin da nake bin ka." Kan bala'i, ni kake bi bashi? Wallahi ƙarya kake. To shi kenan, siyi in muka je gida na baka, yanzu ban fito da card ko ɗaya ba. Allah biliyon Kabir, Allah biliyon ne fa Kabir. Yanda ya maganar kowa na kun sai da ya dariya. Ashe mutane kallon su kawai suke yi, su kuwa sun mamanta inda suke. Mai karɓar kuɗin ne ya ce, "Yallaɓai MG, dama haka kake?" Yar dariya, "Ina ka san sunana?" "Haba yallaɓai, yanzu waye bai san fuskar nan ba muddin yana kasuwanci?" Kai kawai ya kaɗa yana ɗan murmushi. Bayan sun biya aka kai musu kayan mota, da kwatancen da yake wa Kabir suka ƙarasa wata unguwa mai mugun nisa. Kabir mamakin sama ina ya san wannan lungun. Har ƙofar wani ƙaramin gida sannan suka tsaya. Fitowa suka yi unguwar gwanin sha'awa, kowa sabgar gabansa yake. Wani matashi da ba zai wuce shekaru 16 ba shi ya fito a gidan, yana ganin sa ya juya ciki da gudu. "Gwaggo, gwaggo, ga yaya Muhammad ya zo." Ai kowa na gidan nan murna ya fara. Nan gwaggo ta ce, "Ka ji sakarci Salisu, maimakon ka ce ya shigo, ai nan gidansu ne." Komawa ya gaisar da su. "Salisu, ya makaranta?" "Lafiya alhamdulillah yaya, gwaggo ta ce ku shigo." Shi dai Kabir ya zama ɗan kallo, to su waye waɗannan kuma? Zugui zugui ya bi bayansa nan suka shiga gidan. Allah sarki, wato baka ƙara imani sai ka ga na ƙasa da kai. Shimfiɗar da aka musu suka zauna, nan suka gaisar da su. Muhammad ne yake tambayar ya mai jiki. Da sauƙi ɗan albarka, tafiyar ce dai har yanzu sai a hankali. Hakan ma an gode Allah, karki damu, tafiyar ma za ta daidaita nan da ɗan wani lokaci. Kwana biyu ma bana nan shi yasa ban zo ba. Ba komai yaro, Allah dai ya biya ka. Sulaibu, Sulaibu, cikin wata ƙaramar murya yarinyar ta amsa. A hankali ta taso ta fito wajen mama, kanta sunkuye. Tunda ta ji sallamarsa ta fashe da kuka. Ba ki ji zuwan yayanku ba ne? Na ci wa dama yanzu zan fito. Yaya, ina wunin ku, ya aiki? Lafiya lau sai luba. Wato dai ba za ki daina wannan kukan ba ko? Ki yi shiru, komai zai zama tarihi. Hawayen fuskar da ta share. Ba su jima da zama ba sai ga babansu ya shigo shi da Salisu, ashe kiransa ya ji. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa kawai yake faɗa. Yauwa sannu baba, ya gida, ya mai jiki kuma? Eh, jiki alhamdulillah, Allah dai ya maka albarka ya biya ka abin da kai. Amin baba, ba komai, ai yi wa kai ne. To Allah ya yi ya ƙara dawowa, to Allah ya yi ka ƙara dawowa. Dama na sani kawai kai ka yi wa yarinya fyaɗe ka ɗauko ta gudun kar a gane ka kawo ta gida don ka samu ka ɓoye laifinka. Ai in kowa baya da tunani, ni ɗan lantana babu mai raina min hankali. Ban gane ba, tunda yake zuwa gidan matar nan take masa haka bai taɓa ƙuluwa ba irin yau. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka wadda bata san sanda ta afka kan randunan ƙasar ƙofar ɗakin ta ba, don kuwa suka rushe duka. Tashi tsaye ya kanta kamar zai duke ta. Ke na yi ɗin, na ce miki na yi, ki ɗau mataki in kin isa. Ko an gaya miki duk abin da kike ba zan iya tanka miki ba. Wallahi kin yi sa'ar shekarunki da sai na karya miki wuya na kashe ki kuma kowa ma ya huta. Dama da ganin ki an ga wadda za ta takura wa mutane. Wallahi kika ƙara ma wani maganar banza a nan sai na fasa kanki da ƙaton dutse.
Yanda zaki ji azaba. Yana kaiwa nan ya koma ya zauna. Lantana kuwa ba dan jikewa da kayanta suka yi ba, babu abin da zai hana a gane fitsarin da tsula tsabar firgici ba. Sumi sumi ta miƙe ta afka ɗakin ta, ta turo ƙofa kwafa ta dan ta ma rasa na cewa wannan yaron yau ya kaɗa mata yan hanji sosai. Amma to me yasa ma ta ƙyale shi duk masifar nan tata, kowa ma fa tsoron ta yake. Baba kuwa yau daɗi kamar ya kashe shi, an mai maganin Lantana dan ƙiri-ƙiri ya ga tsoro a tare da ita, abin da har shi tsoronta yake, ashe ma abin nata samun wuri ne. Tashi Kabir ma ya miƙe. Za mu wuce baba, sai bayan sallah insha Allahu zan ɗan yi tafiya ne. To Allah ya kai mu, Allah ya sa a yi ibada lafiya. Har ƙofar gida suka rako su. Nan ya sa Salis da yara kwasar kayan but suna shigarwa cikin gida sai da aka gama kaf. Da sauri baba da gwaggo suka fito amma har sun wuce. Addu'a suka bi shi da ita da fatan alkhairi. Tun a hanya Kabir ke masa kallon tambaya yana kallon sa shi ma amma ya share shi. A ƙofar gidan suka ga Malam Bello mai yadi. Sai da suka shiga ciki kana Kabir ya zo ya kira shi sosai ya mai alkhairi sannan ya kara mai jari yana kuka ya tafi. Kabir ya kalla, na san kana son sanin me ya haɗina da wancan gidan to ko gidan ko to ka kwantar da hankalinka za ka sani nan ba da daɗewa ba. Yanzu dai in isha ta yi ka samo almajirai masu ƙwari a raba abincin nan, gobe kuma a sayo duk abin da ya kamata na maƙulashen azumi a haɗa. Ranar Laraba za mu wuce ko don ƙila a ɗau azumi Alhamis. Tom haka ne. Yau 9:30 muka shiga makaranta. Malamin ma bai zo ba don haka dandalin hira aka kafa ana ta sheka dariya sai ga Malama Lubna da wata a bayanta. Kamar kullum gaishe ta muka tana wani yatsuna ta amsa. Mu ma da ke dama kowa ƙwallon kansa ne sai muka taɓa mata baki. Ta lura da hakan amma ba ta yi magana ba sai ma ta ce class ga baƙuwa sunanta Aisha Sa'id amma an fi kiranta da Isha dan yar manya ce don haka a kula ban da raini. Kallon sama da ƙasa muka bi ta da shi babu wanda ya ce ta juya ta fita bayan ta nuna mata sit da ba kowa a kai. Sarakan iya yi na ajin ne suka fara mata magana tana musu wani shan kamshi. Tsaki Fauziya ta wallahi wasu mutanen da sun san yadda suke da a fuska da sun san yadda suke da sun sauya fuska. Dariya Muktar Haris wallahi kuwa Fauza dan kowa ma gidansu da ɗan shinshi shewa sauran suka ita kuwa tana ta bin kowa da kallo wato ta shigo cikin waɗanda suka ci ubanta rainin hankali. Wata faskekiyar waya ta ciro ta fara dannawa. Hassana Ilyas sai ta shigo idon ta kaina ta shigo idon ta a kaina. Surukar minista yanzu ma angon namu a waje. Yanzu ma angon namu na a waje. Tsaki na ke je ki ban zuwa wallahi baki da wayo mace. Wancan hamagon ko ni ba abin da zan yi da shi kawai ki je ki karɓo mana ledar nan mai rubutun shopping a jiki. Yanda ta ja sunan ya sa suka kwashe da dariya haɗa baki yan ajin suka yi sai amaryar Yasir. Da sauri baƙuwar mu ta ɗago kanta. Anya kuwa daidai ta ji ba budurwar Yasir masoyinta a nan makarantar kuma a ajin su. Bata gama mamaki ba sai da ta gan mu tare yau ban masa ɗibar arzikin ba don haka nan nake jin farin ciki. Shi ma mamaki ya duk da bai yi niyyar zuwa ba. Daɗin sa ne ya mai dole tare da daɗin baki har da bashi sabuwar mota sannan ya ce kai mata shopping mai kyau sannan ka je har makaranta ka kai mata. Shi ne fa ya zo yana bani ya juya ya shige mota. Ni ma ajin na dawo na ajiye musu ledar. Ihu suka yi nan Hassana ta fara rabo mai lemu mai meat pie har kan Isha lemu ta samu sanda aka ajiye mata. Idanunta rufe suke ranta yayi mugun ɓaci. Wani mugun kishi ne ya rufe ta saboda shi fa ta ki zama ƙasar waje da aka kai ta karatu yanzu shine za ta ji wai har ma ya tsaida matar da zai aura. Matar ma yar talakawa wadda kana ganin ta kaga talauci to da sake. An ajiye lemon ta buɗe ido ɗauka ta buɗe babu wanda ya ankara sai gani aka tana zuba min shi a kaina. Buɗe baki kowa ya Fauza ce ta zabura na riƙe mata hannu sai da ta gama zuba min shi tas ta juya. Da mamaki Hassana ta ce ya haka mace kina kallo ta miki haka? Wani ƙasaitaccen murmushi ne wanda ina ga ban taɓa yin irinsa ba a rayuwata. Shakurumin ki ƙawa wannan ai mai sauƙi ne ba abin damuwa ba ne. Ina ga ita ma wanda ya kawo lemon bai mata ba shine yasa ta juye inda ta san yafi dacewa da ajiyewa. Kin san 'ya'yan manya ba su san abin zuba shara ba. Wata guda Hassana ta ita kanta Isha sai da ta dakata dan bata ma gane ina maganar ta dosa ba. Hijabi Hassana ta ban na sa na cire wancan muka ci gaba da sha'aninmu muka barta da ɓacin rai. Sai huɗu muka dawo gida akan shinkafa muka yi dirar mikiya. Dariya mama ta anya kuwa kuna da.
Anya kuwa kun dai kalli yadda kuke cin abinci? Wallahi mama, yunwa muke ji. Wani azababben malami ne ya shiga ajin mu tun 12 rana sai 3:30 ya fita, kuma ba ma mu fita dan break ɗin ba ma, dan malamin safe bai zo ba. Lallai sannunku, to maza ku ci. Fauziya, umman ki bata nan.